Ina wanda za ta ɗauki makami ta kashe ɗan adam mai rai? Haba, haba, ke ƙasar zuciyar ta yawa, musamman mace ta ɗauki makami ta kashe mutum musulmi. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Qur'ani ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, hukuncinsa ɗan wutar jahannama ne har abada, bai zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alai, Allah yana fushi da mai kisan kai. Wa la'anahu, Allah ya tsine wa mai kisan kai. Allah ya tanadan masa da azaba mai girman gaske mai kisan kai. Macen da ɓera a ɗakin ta ba ta iya kashewa, ɓera in ɓera zo ta gudu, kyankyaso ba ta iya kashewa, amma saboda tsabar kallon fim da bincike-binciken wayoyi na iska da duba tarihin Turawa da rashin addini, ta ɗauki makami, tunda ai ana nuna mata a fim, ga wance ta ɗauki makami, ga wuƙa ta caka a ƙirjin wane, ga alamar jini nan. Tun ana ƙyamar abin, ana ƙi, ana ƙi, ana ƙi, har an saba da ganinsa. Da haka ba wani abu ba ne don ta ɗauki makami ta gwada wannan abu. Shine ɗaya daga cikin illar yaɗa fima-fimai na banza a cikin al'umma da amfani da uslubi da makami wai da sunan wai ana wasan kwaikwayo, haɗari ne. To ka gani, in Annabi Musa ya rankwashi wani yayi nadama, to ina ga wanda zai ɗauki makami ya kashe wani? Ai ya shiga uku. Ita kanta al'ummar da ake kisan kai a cikinta ta shiga uku. Shi kansa mai mulkin da a mulkinsa aka yi wannan kisan kan ya shiga uku. Duk wanda yake da iko da mulki da sarauta a lokacinsa aka yi wannan abun kuma bai ɗau mataki ba, wallahi ba kwa na ba shi rantsuwa, ya shiga uku. Saƙon Allah ne ya ishe gare ku. Kuna bari ana kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, ya zama abin hirar 'yan jarida. Wance ta kashe ne ya zama hira, wance ma bayan wata kaza ta kashe wani, haka ake ta mana a ƙasar nan. Ku lura abin kamar yadda ka san remote control ne aka tsara shi. In wance ta kashe wani an yi shiru, bayan wata uku huɗu sai ka ji kuma ta daɗa kashe wani. Kuma duk mata ke yi. Har wani mara tsoron Allah ya zo ya fito ya kare wannan abin. Duk wanda ya kare an zubar da jinin wani saboda shi lauya ne, ya yi amfani da court ɗinsa ya kare ɓarna fasadi, ya shiga cikin wayas auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Kuma duk mai yaɗa ɓarna a bayan ƙasa baya gama da duniya, kuma baya albarka, kuma Allah baya taimakon shi. Da haka in wani ya yi kisan kai, duk wani lauyan da ya san musulmi ne mai sallah ya ce a'a, bana shiga harkar kisan kai, ba zan kare ka akan ka kashe wani ba, gwamnati ta yi ma hukuncin da ya dace. Amma saboda kana son kuɗi, saboda kana neman suna, za ka iya fitowa ka kare wani da ya yi mujirmanci, wani ya kashe wani, ka ce kai kuma ka tsaya ka ce a ce ya ce ƙarya ne bai yi ba, turanci ne za a yi. Daman sharrin hukunci da dokar da ba ta Allah ba kenan. Allah kai mana afuwa, Allah ka tsare rayukanmu, Allah ka sa aljanna mu koma.